Alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake sada ku a cikin wannan shiri namu na jaruman wasanni. Kamar koyaushe, sunana Aminu M. Awal, zan ci gaba da jagorantar wannan shiri. Hajji Abdul, za ka kalli masu kallon mu, za ka gabatar da kanka, sannan kuma ka ba su ɗan takaitaccen tarihinka. Don na san a yanzu haka akwai wanda kuka wasan ƙasa da shi yana nan a gaban TV, wataƙila shekara aru aru bai ganka ba.
To, sunana Abdulwahab Yakubu daga Bauchi, popularly known as Jordan. Na fara wannan wasa na ƙwallon kwando a shekara 1998, lokacin ina secondary school da ake kira Government Comprehensive Day Secondary School, Bauchi. So wannan wasa dai na fara ta da dai ƙwallon ƙafa nake yi. So ina ƙwallon ƙafa, muna da team na anguwa haka. So lokacin muna wasan, a cikin mu sa'anni na kuna fi kowannen tsayi, amma sa'o'i na ne, in ka gan mu za ka aza na girme su.
Ni ma ai yanzu idan masu kallon mu za su lura, za su san cewa.
So a lokacin in muka je wasa haka, kasan wasa na under age, akan yi screening. So always in aka zo ana screening, yana kama a kaina. Sai a cire ni, bana buga, ana training da ni amma bana buga football din. So coach mu, sai akwai wani rana wani mutum yana wucewa, shi coach in basketball a wurin wasan mu, sai ya ce ai ya kamata wannan ya zo yana ya try na basketball saboda yana tsayi, gashi bai gama girma ba, amma dai zai iya buga. Coach mu ya zo gaya mun, I was angry, ina jin haushi haka, ina ta fushi, me yasa baran buga ƙwallon da nake so ba?
Saboda shine a lokacin abin da kake so.
Abin da nake so a lokacin. So bayan kwana 2, coach ma da ya ga cewa na ƙi jin maganarsa, sai ban kamar suspension, in daina zuwa filin. So da zo bana zuwa fili, sai wani rana ce to tunda wannan abun an ce yana da kyau, bari yi trying. Na tsan kalla a TV lokacin ana nuna Milo Secondary School basketball every Saturday. So na kalla a TV, sai rana na je filin wasan. Da na je filin wasan, naga ana wasan, na ce to let me try, but ban da kayan wasan a lokacin.
Saboda ba abin da kake so ba ne, baka shirya mai ba.
Ehe. So da na je filin wasan, na haɗu da wani mutum yana kiransa Sallau. A shi a filin wasan, shi ma ɗan wasa ne a at that time, amma yanzu yana match commissioner ne na wasanni na Premier League. So ya ban shawara da ya ce zai ban takalmi, tunda ina da tsayin wasan zai ban takalmi, amma zai ga ƙwazo na, yanda how serious, how committed I am to practicing and the rest. So da na zo muna yi tare da su dai, muka fara haka haka a 98, 99, haka dai muna yi a hankali hankali, sai 2000 aka zo aka yi maganar da je Milo Secondary School basketball. As at then, lokacin yawancin mates ina na fi su gaskiya wasan, kuma ina secondary school as at then. So aka zo aka je first tournament dina shine Milo basketball na 2000. Muka je.
Kaga Kenan lokacin da ka kalle su a TV.
Eh.
So kai ma a lokacin kamar za a kalle ka.
Yawwa, sai aka kalle na TV, saboda aka yi zonal tsakanin North East kenan. Bauchi, Adamawa, Gombe, North East muka buga, Bauchi suka zo na ɗaya, mu kenan makarantar mu. Bayan haka sai muka zo muka tafi Lagos, asalin national final kenan a Lagos. Muka je muka buga ma, lokacin do ina buga big man ne. Yanzu na canza position, amma a lokacin big man nake buga, ina buga position 4 da 5.
Da 5.
Saboda lokacin a sa'anni na na fi su tsayi.
Ka fi su tsayi.
So dole wannan position din zan buga, kuma ban da required skills as at that time.
Saboda baka daɗe da farawa ba.
Ba haka eh. So muka je wannan wasan, muka zo muka buga final da Kano, amma Kano sun ci mu a finals.
Ka san ita dama Kano ai ko da me ka zo ci.
Aka ce an fika ko? So muka buga finals da su, sun ci mu a final, very very close game. Amma a wannan wasa sai aka selecting wasu 'yan wasa a tsakanin garuruwan suka buga wannan wasa. So da muka buga, aka selecting dina da ni da wani da ake kiran shi Timion Alapson.
Daga Bauchi.
Daga Bauchi, eh. So aka selecting daga nan garin kuma an selecting Ibrahim Jamba Jamba da Haruna da Master P da Gambo, yanzu referee ne. So like four of them muka je Lagos 2001 kenan. Muka yi camp da ya kamata mu je wani wasa a Hawaii a USA. Do abun bai zo ya yi ba, ban san me ya faru ba, but kamar zai yi amma bai zo ya yi ba.
Bai zo ba ta yiwu ba.
ba ta yi Ba, eh. So ina kan buga haka, ina kan buga, sai aka zo aka yi drafting da into senior team. That's Bauchi Net kenan.
Kun tashi daga junior.
Daga junior muka shiga. So na shiga Bauchi Net. A Bauchi Net su manya sun fi ni girma.
Ni kuma yaro ne a cikin su at the same time. Ba Yawa, kuma sun fi ni iya wasan.
Sun fi ka yawan shekaru.
Position da nake bugawa kuma na masu tsayi ne, kuma sun fi ni tsayi a lokacin.
Sun fi ka tsayi.
So sai na facing challenges na Size.
Canja position.
Exactly, change position kuma da size wise. So that year dai na buga wasan, but gaskiya ban gane me nake buga ba between for beginning of the season har zuwa ƙarshe. The second year ma the same thing ya ci gaba da faruwa. So shine wani da ake kira Abraham Muhammad. Is a very popular coach, player at the same time, one of the best players a Nigeria a tarihin wasannin Nigeria, daga Bauchi yake.
Na basketball.
Na basketball. Shine ya ban shawara, ya ce to why not in change position, why not in fito waje ina wurga daga nesa, like play. Da ya ban wannan shawara, ya ce in fara daga 2 2 point. Kasa a basketball akwai 3 point, akwai 2 point.
Points, eh.
So sai na practicing 2 points, na perfecting 2 point dina is okay. Sai later sai ya ce mun fito waje na trying. So abun da yana improving every day. In aka zo ana training, sai ga ina yin abun da ba a sani da shi da ba. Jiya an sani da ina big man, na iya tsalle, ina kama ƙwallo, amma yanzu bana ma zama a ciki, ina fitowa waje ina wurga daga nesa. So abun Kuma ina ci.
Kuma kana cin ƙwallon.
Sai abun ya fara zama kaman ya zama kaman jini. Na fara sabawa da buga, bana ma son shiga ciki.
Ka developing interest sosai, ya fara zama jinin jikinka.
Haka. So wasan da ya ci gaba haka, sai na fara buga position 2. Shi na aka advising ne, aka ce to why not in fara buga 2 da tsayi na ina buga. Kasan yawanci masu buga wannan wurin ba su da tsayi sosai. So da tsayi na na zo 2, zan samu advantage akan Yawa, akan wanda suke marking dina.
Eh, za ka samu added advantage.
So muna haka dai, muna haka, sai aka zo aka kira wani 2005, aka kira junior national team camp. Lokacin still wanda aka kira su gaskiya sun fi ni sosai. An kira players kamar su Inda Abu, su Inda Abu na Kano Pillars, su Stanley Gumu na Mark Mentors, very big players sha. Shi ma dai an tura ne saboda in samu experience, ba wai na je don je in making team din bane, in samu experience. Haka dai na je dai, ban making team ba, but gaskiya na koyi abubuwa da yawa, saboda Wasani, coaching Kano Pillars, shine coaching a lokacin. Gaskiya na koyi abubuwa da yawa, kuma ya building confidence ina as a player.
Eh, gaskiya ne. To a shi kan shi wannan ƙwallon kwando din, na san da ni da masu kallon mu za su so a dan ka san ƙwallon kwando yanzu yake ƙara samun ɗaukaka, musamman a nan a Afirka, ko kuma in ce a nan ƙasar mu Najeriya, dan an fi gane ƙwallon ƙafa da sauransu. Menene ya za a yi ka kwatanta mana yanda shi kan shi filin wasan yake? Ya za ka kwatanta mana da ni da masu kallon mu?
To, filin ƙwallon kwando dai yana da dimension, yana da kuma layuka a ciki da tsakiyansa da ko both end of the court. Akwai layuka. Na farko akwai trapezium, shine layin da zaga kaman box a daidai kasan upright rim din. Za gan shi, nan ne ake tsayuwa a ba wurga free throw, wanda masu kallon mu da su aza in ana aka ce free throw a ƙwallon kafa kawai ɗaya yake da penalty.
Penalty, okay.
Yawa, so wannan layin ka tsaya aka ce free throw, ɗaya yake a ƙwallon kafa da penalty. So wannan wurin shi na ke kira trapezium, daga wurin da ka tsaya ka wurga wannan layin zuwa ciki har zuwa kusa da net ɗin.
Kawai shi bambancin shi da ƙwallon kafa, ƙwallon kafa akwai gola, an ba shi dama ya kama.
Akwai gola,
Shi kuma wannan kawai kai zaka cilla.
Wannan kai ɗaya ne zaka wurga.
In ka ci ruwanka, in ka faɗi ruwanka.
Ka faɗi ruwanka. Amma mutanen mu suna ga kaman wurga din daga wannan, shi yasa Bature ya ce masa free throw, kai ɗaya ne da ka wurga, ba wani pressure. Amma fa wannan wurga free throw din wani lokaci har ya fi wanda akwai wanda akwai mutum a kanka.
Ya fi komai wahala.
So daga wannan layin zuwa ƙasa shine trapezium. Sai kuma fita, in ka fita daga cikin wannan trapezium din ka ja gefe, shi ma still two point ne. Free throw in ka wurga ɗaya, ana irga shi a ɗaya ne ta.
Ɗaya ne.
Eh, in ka wurga biyu zai zama biyu.
Biyu.
Amma wancan in ka wurga ɗaya, two point za a baka.
2 points za a baka.
So a cikin wannan, sai kuma in ka fita daga ciki, ka fito waje, Wannan layukan, ka fito waje, akwai wani babban layi wanda daga layin tsakiya sai shi ne.
Daga cikin shi wannan layin. Shi, eh.
Shi ne 3 point.
Ok, shine zan ji an ce mutum ya ci 3 points lokaci ɗaya.
Ya ci 3 point lokaci ɗaya. In ka wurga da ne daga nesa, in ta shiga, ka samu 3 point. So akwai kuma layin tsakiya wanda ya raba gida da gida.
Ok, eh, wannan daga nan zuwa nan.
Daga nan zuwa nan.
Wannan garin ne.
Wannan garin.
Wannan kuma
zuwa can, wannan garin ne. So in ana wasan, akwai lokacin da in ka wuce wannan layin, kai in ka fito daga gidan ka wuce wannan layin, baka isa ka koma ba, saboda in ka koma is a violation da alƙalin wasa zai hura ya ce Ka karya doka, sai a ba mu ɗan team.
mutum ya karya doka.
So a ƙwallon kwando, once ka wuce wannan line tsakiya ko wuce, ba za ku koma ba.
Wannan Eh, to shi a ƙwallon kwando wannan daidai yake da offside kenan, ko kuma a kuma kuna da offside?
No, ba offside a basketball. Saboda in kana kallon wasanni, akwai wanda ma su ba su buga defense sosai. Sukan yi kamar suna buga ne, sai su yi waro su wuce gaba, saboda in ana kama su a cilla musu. Kaga a ƙwallo ne wannan offside ne.
Offside ne.
So a basketball ba offside.
Ok, babu. To masu kallon mu, idan akwai mai sha'awan wasan ƙwallon kwando, ni ma da a ce ina da tsayi, da a ce na kai kudanan ɗinka ne. Kaga tunda ba offside, ni dama ko a ƙwallon kafa offside na tsana. Ok, shi yanzu misali a ce ni ma player ne, kai ma player ne, sai na zo na yunƙuro zan jefa a raga, kai kuma sai ka zira hannunka ta cikin wannan zaren, ka turo ƙwallon, na ci ko kuma a'a ka hana ni ci?
Eh, ka ci, saboda basketball akwai abin da ake kira interference. Once ball aka wurga shi yana tafiya sama, da yana ascending kenan. In yana tafiya sama da ka iya bigewa, amma once ya fara saukowa, that's descending, yana descending zai shiga ciki. Ko bai taɓa rim ɗin ba, in zai zo ya kaman ga bakin rim ne ya zo haka, ka taɓa shi, ta ci. In kuma ya wuce ya shiga ciki, kai tsalle ta ƙasa ka buga ma, still ta ci. So basketball ba interfering.
Ba magun magun kenan ba?
Ba magun magun. In ta je ko ta je shiga, dole ka bar ta shiga.
Saboda haka in na cilla dole ka hakura.
Dole ka hakura. Amma in tana Eh, ni ka Zan hakura haka.
Dole ne kai ka hakura, ni zan cilla. Ok, to wani irin ƙalubale ka san kowane irin harka mutum yana samun ƙalubale ko lokacin da ya fara, duk da cewa ka faɗi ka samu ƙalubale na shi wannan kalubalen na rashin girma in size da kuma ƙarancin shekaru da sauransu. Wani ƙalubale ka samu a lokacin da ka fara zama babba a harkar zuwa yanzu?
To, kalubalen da na samu dai zan faɗe su da a taƙaice. A 2000 and, 2005, ina jin around May, na bar Bauchi na tafi Lagos. Na fara buga da wani team da ake kira, team ne is very popular a Nigeria, Ibom Comets of Lagos. So as at that time na tafi Lagos, kasan sabon wuri ne, kasan kuma mutum daga arewa ya tafi Lagos, ya je yana zama, rayuwan is different.
Gaskiya ne.
Za ga kamar kawai kana wani ƙasa ne, though it's a Nigeria, but za ga kamar kana wani ƙasa ne.
Ka je wani yanki daban.
Yawwa.
Gaskiya ne.
So da na je wannan gari Lagos, na je ina wasa a Comet, na samu problem na benci, saboda na je team din akwai wanda ake kira Baba Jibril. Lokacin shine a position ina buga namba 2. Lokacin shine national player na Nigeria da yake buga wannan wurin. So da na je wurin, gaskiya na samu problem na bugawa, na shigowa da sai ya dan samu ko ya gaji haka, wani lokaci ma ko ya gaji muna benci.
Sai in baya nan ko kuma ya samu
So na samu problem na buga daga benci.
Gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ba. To amma bayan wannan kalubalen, babu wani irin ƙalubale ko na support haka, ko a ka cancanci a yi wani abu da kai haka, sai a ce a'a, ba da kai za a yi ba, da wani za a yi?
Eh, na samu wannan problem din a camps da muke attending na national team. Because na attending national team camps wajen su uku, I think so uku ko so huɗu. Kuma duka ban yi making ba. Akwai wanda ina ji ni I feel ya kamata yi making final list na mutum 12 da ake iba na wannan.
wanda ake Shortlisting.
Yawwa, wanda ake shortlisting. Amma sai ga kawai sai ga an ce maybe ban da experience ko kuma ban taɓa buga wani serious international competition ko me, sai ga an yanke ni. So wani abun yana cin tuwo a ƙwarya.
An ƙi a baka daman ka.
Eh. Saboda ni ina jin zan iya, amma su suna haka barin iya ba. So maybe su they are good coaches, suna iya ganin me kake so, me ya kamata ka je koya. Though every camp in aka gama, in aka dropping na, za a ban shawara akan in je in ƙara aiki a wuri kaza, in ƙara aiki a wuri kaza. At the same time na samu problem lokacin da na bar ƙasan nan na je Libya. Na je na buga a Libya wajen shekara 3.
Ka buga da Larabawa kenan?
Da Larabawa, eh. Na je wani team da ake kira Al Jazeera a Libya. So farkon zuwa na, ni dai ba na jin Larabci, kuma garin gaskiya yana da sanyi sosai. Na samu problem na in aka zo wasa ba na iya gumi saboda sanyi yana shiga na sosai.
Eh, kai kuma kana so ka saba da
Na saba da saboda Najeriya kasan yana da zafi, especially lokacin daga Lagos na wuce shi Libya.
Eh, can.
So na je, in aka je akwai warmers a gym din, amma ni yayin ga kamar kawai ba komai saboda sanyin wurin yayi yawa. Kuma na je lokacin around, ina jin January, February, kasan lokacin ana sanyi sosai.
Sanyi sosai.
Eh, so na samu problem na In ba na iya warm up, so ba na iya, wani lokaci ba na iya wasan da kyau.
Gaskiya ne, saboda akwai sanyi a jikinka.
Akwai sanyi da yawa a jikina. Na face wannan problem ne, kuma ga problem na language barrier. Su Larabci suke yi.
Ba ka samun daman communication.
Ni kuma daga Hausa sai Turanci.
Sai Turanci.
Su kuma ba sa jin Turanci, sai maybe Italiyanci, ba na jin kuma Italy. So na samu problem na communication haka.
To ya kai coping, ya ka iya zama da su?
Eh, saboda ina zaune da su, a cikinsu akwai mutane ɗaɗɗaya wanda suke jin Turanci, so sukan koya mun, ni ma nakan koya musu, saboda turancinsu ba wai ya yi ƙarfi sosai ba ne. So, amma dai muna communicating. In daman aka ka faɗa abu ka gane, shi ma ya faɗa ka gane, ai an yi communicating.
Shikenan, gaskiya.
An gane. So with time
Kuma shi communication ko da hannu ne ma za a abin nan.
So with time ina zama da su dai, suna koya mun, ina koya musu, har na zo na fara iya Larabcin. Ka san Larabci ma kashi kashi kashi. Akwai Larabcin Tunisia, akwai na Libya, akwai na Saudi, akwai na Dubai. So nasu dai na Libya na dan iya shi.
Gaskiya ne. Na san masu kallon mu za su iya cewa kaɗan kaɗan taɓa musu, amma ni ba zan tambaye ka ba. Ah, Abdul, yaya alaƙar ka take da irin team members ɗinka?
Eh, alaƙa na da team members, teammates ina, gaskiya we are like brothers. Kaman ya da ƙani ne. Akwai wanda suka girme ni, akwai wanda na girme su. Yadda muke zama, kasan Kano Pillars basketball team a nan, muna nan kaman brothers. Yadda muke zama, ko me ya faru ba mu kai shi waje. Abin da ya faru a ciki a ciki zai kare.
A cikin gida ake maganin
A ciki za mu yi maganinsa, ba mu bari ya fito waje. Shi ya sa ma Kano Pillars, tun da na zo Kano Pillars mun ci league. Tun da na zo a 2012, tun daga lokacin har yanzu muna ci.
Kimanin shekara 3.
Yawwa, muna na shekara na ukun kenan. Tun da na zo muna ci, sabida ba wani dun mun iya wasa bane ko dun me, sabida haɗin kanmu da muke da shi a ciki. Daga samu muna kwana kwana tare, mu tashi tare, mu ci abinci tare, ko me muke yi muna zama tare. So wannan abun da muke yi, sai muke muna ɗaukan sa muna kai shi cikin fili. Daga samu in ina waje saboda Yawwa, saboda ni 3 point shooter ne.
Wannan yan uwantakan.
In ina waje, shi wanda yake ciki ya san cewa in yi ban ƙwallo a wajen nan, ya san ko ya za a yi sai na kawo masa result, zan ci.
Ka ci.
Ko ina nake, inda ya ganni zai ban, saboda ya yarda da ni. Haka ni ma na yarda da shi. Duk lokacin da na gan shi a ciki, in na san yadda wurin da yake yana buga ni, in na bashi ƙwallo zai ci mu. So wannan togetherness din ya ba mu wani good team chemistry, yana taimakon Kano Pillars. Secret ɗin mu kenan, abinda mutane a Najeriya gaba ɗaya ba su gane ba.
Ganewa.
Eh, secret ɗin mu zaman tare.
Kuma ka san fa shi yaƙi irin wannan ba kowa ke faɗan sirrin shi ba, amma kuma ga shi kai you feel free ka faɗa. Kaga yanzu yan kada da yan waye za su ji ka su ce, "A to, haɗin kai ne, ma bari mu haɗa kanmu." Ba ka tsoron ka haɗa kan kuma su zo kuma nasarar da kuke samu na kasu?
To ai Team chemistry, ka san yana tafiya da yanayin mutane. Ka san wannan, in ka ga wani halinsa ba ɗaya da wancan bane.
Gaskiya ne.
So mu a nan gaskiya halayenmu ya haɗu, mu haɗu juna. So kuma ba wai rana ɗaya muka yi wannan team chemistry din ba, ya taking years.
Ya Taking shekaru.
So ba wai kawai idan ka ji na ce muna da team chemistry sai ku je ku haɗu within one week ku ce za ku yi, ku zo ku ci wasa ba, haka yake ba.
Kuma ku za ku yi forming. Ba zai yi ba.
Abu ne da yake tafiya da lokaci.
Sai an sa a zuciya kuma sai abin ya zo ya zama jiki.
Haka ne.
Gaskiya ne. To, Abdul, a tafiye-tafiyen da kai, na san ka je ƙasashe da yawa ka abin nan, wani tafiya ce, wace tafiya ce ba ka iya manta da ita ba in terms of irin ka samu wani Challenges.
Achieving? Okay.
Eh.
Challenges.
Eh.
Tafiyan da muka yi da na samu challenges shine da muka je Burkina Faso. That was last year, da Kano Pillars mun je.
A nan Afirka ne?
A nan Africa yi club championship. Mun je waje wannan wasa, gaskiya mun samu problems right from Kano here har muka je can. Mun samu problems here and there, but mun yi ƙoƙari mu as players da coaches, mun yi ƙoƙari mun pushing kanmu har muka je wannan ƙasa. So da muka je mun samu problem, mun samu bad preparation daga Kano nan. Mun dan yanayin yadda muka shirye shiryen tafiyan, an nan samu ba mu samu yadda muke so ba.
Ba an samu nakasu wajen
So da muka je, abokan gabanmu daga nan Najeriya, saboda club biyu ne suke wakiltan Africa, I mean Nigeria a Africa. So da mu da Mark Mentors, a final mun buga da su a nan a Lagos, mun ci su a final. Amma kuma da muka je can, sai muka fito semi final da mu da su. Daga na duka team biyu daga Najeriya muka haɗa a can.
A
So ban buga wasan, mun fara da wasa na farko, na biyu, na uku, duka mun ci. So wannan shirya da muka yi daga Najeriya sai fara fitowa yana bayyanuwa, saboda sai ka shirya da kyau. In ka buga wasan farko da ga kana Kana samun improving.
Samun improvement.
Mu kuma muna buga wasa sai muna depreciating.
Moral ɗinku yana zama low.
Moral Yana zama low saboda ba mu samu preparation mai kyau ba.
Maimakon
So mun buga wasan, amma in kaga wasan a TV zaka ce, "Ah, me yake damun wayannan mutanen? Ba sa kafansu baya motsi da kyau." Ba wani abu ne, saboda preparation ɗin da muka fara yi daga nan Kano.
Kun bar shiri tun rani kenan, ji Malam Bahaushe.
Yawa, so mun je can muka samu problem, suka ci mu da 3 point. Wasa ne da ya kamata mu ci, amma saboda yawancin mu wasu sun gaji, fatigue ya shiga jiki, so ba a iya moving. Gaskiya abun yana, duk lokacin da tuna, yana ci mun tuwo a ƙwarya.
Ina ma a ce bayan za ta dawo gaba.
To.
Da an gyara ko?
Da an gyara, Allah.
To A cikin kuma tafiye-tafiyenka, wanne ne za ka gaya masu kallon mu wanda ta ƙayatar da kai, ka ji daɗi, kuma ka samu wani nasara wacce nasaran kana dubanta kana ganin ko a nan ka tsaya ka abu nan?
Gaskiya nasarar da na samu a wannan shekarar ne, 2015 ɗin nan, da kasan a baya na gaya ma cewa an kira ni camps, junior national team da senior national team, that's Nigeria the Tigers. Ba na making team, amma wannan shekara a February, watan 2 kenan, na an kira mu camp, na aka ina ɗaya daga cikin wanda aka kira, aka muka yi camp, na samu ne making team. Muka je idan mu je mu buga Nations Cup qualifiers da kuma Four Nations Tournament da ya South Africa. Duka dai duk wanda suka buga wannan wasan su ne za su je South Africa. So na samu, na yi sa'a, ina cikin wannan da aka zaba.
Gaskiya ne.
So da muka je muka buga a Burkina Faso, muka ci su a can. Muna dawowa muka sake tafiya South Africa. Kwana ɗaya muka yi a Najeriya, muka koma South Africa, muka buga Four Nations Tournament da Nigeria da Burkina Faso, sorry, da Nigeria da Mozambique da Kenya da South Africa. Mu huɗu kenan. Muka je can, gaskiya na yi wasa da kyau, saboda a achievement ina da na samu a wasanni duk da nake buga, ban taɓa, ina gaba wanda ya kai mun wannan, saboda a wasannin na fito MVP, na samu MVP wasan mu tsakaninmu da South Africa. MVP shine most valuable player, Wanda ya fi kowa buga wasa a wannan wasa.
player.
A ranar na samu wannan kyautan, an bani trophy. At the same time mun buga finals da Mozambique, mun ci su wasa biyu, duka wasannin biyu mun ci su, muka ɗaga kofi a wannan wurin. Saboda haka wannan achievement din baran ta manta da shi ba.
Gaskiya ne, ba abin da zai kamata a manta ba ne. Ah, Jordan, in kira ka da Jordan dai saboda ina son maka tambaya akan Jordan nan. Akwai dan wasa da duk duniya ta san shi, Mike Jordan. Dan America ne ko?
Haka.
Eh, to a nan ka samu wannan suna ko kuma a'a, kai ma Mike Jordan ne naka na kanka?
To, asalin yadda na samu wannan sunan, mutane da yawa suna tambaya na. Yadda na samu wannan sunan, lokacin da na fara wasa, kayan da na fara wasa da shi, as in training vest da muke sa, ka san kayan basketball keke armless ne.
Akwai armless,
Wasan da na kawo, rigar da na fara sawa a wannan lokaci ba su rigan Jordan ne, wata ja, Chicago Bulls. So yawancin wanda muke wasa tare da su a wannan lokaci ba san me asalin sunana ba, sai kawai in suka duba bayan me aka rubuta ba, sai su sa Jordan.
Sai suka Jordan kawai.
So kamar wasa, wani ya kira ni da shi, wannan ya kira ni kawai, shikenan.
Sai ya zama Ni da a nawa tunanin na ɗauka Jordan ɗin nan ba maki ko shine role model ɗinka.
abin ya ci gaba da ya zama sunana.
Ba maki ko shi kake dubawa ka je ma ka sai wannan rigar tun farko ka fara saka ta.
A'a, ni kawai dai na san rigan basketball ne. Muka je aka iyaye na suka saya mu, na sa, shikenan. Inda na samu wannan suna kenan. Kuma har yanzu na yi wannan suna ya bar bi na, ina.
Ya riga ya tafi.
Ya riga ya tafi. Wani ma na gaya musu, wani ma bai san sunana na asali ba, sai dai in na faɗa.
Ni ma ba ga sai da na tambaye ka ba saboda Jordan, Jordan ɗin nake ji. To a Jordan, waye kake kallo a matsayin mirror ko kuma in ce role model ɗinka a harkan basketball ɗin nan?
Eh, wanda nake gani role model ɗina a wannan wasa shine Kobe Bryant, saboda yana is a though yanzu ya kusan shekaru ya kama shi, baya wasa sosai, amma lokacin da yake wasa, lokacin yana yaro, shi player ne wanda yake da zuciya.
Ya kusa ajiyewa.
Ko me yake, yana yi abu da zuciyansa. Kuma duk abin da yake, mutane za ka ga suna criticizing ɗinsa, ana cewa shi kaza ne, baya passing ball, baya kaza, baya kaza, amma still yana wasansa yanda yake so, saboda shi koyaushe yayi wasa ba yana ma wasa ma mutane bane.
Kan shi wa.
Yana yi ma kansa ne. In ya ji shi ya gamsu da cewa ya yi wasa da kyau, to duk abin da za a faɗa a fili ba ruwansa, shi dai ya san ya yi ma kansa.
Damu ba.
Shi yasa nake son yanayin da yake buga wasa, yana da zuciya.
To Jordan, ka kalli matasan da suke kallon mu a yanzu, saboda ka san harkan sport Har yanzu yana buƙatar jaririyar harka ce a ƙasar mu Najeriya. Da yawa sun san value ɗin shi, sun san muhimmancin shi, amma ba sa yi da yawa kuma ba su sani ba. Me za ka gaya wa matasa?
To, abin da zan gaya wa matasa shine, kasan basketball ba wasa ne wanda a duniya, ba Najeriya kawai ba, a duniya kasashe kaɗan ne suka ɗauke shi da muhimmanci. Kamar a ƙasarmu nan Najeriya ba ɗauke shi da muhimmanci ba, sorry to say, saboda a Najeriya nan kowa ka tambaye shi football, kowa ya san football. Wani ma zai gaya ma football national team na wani ƙasa, zai gaya ma sunansu da komai, amma an kai ce basketball sai ka ji ya fara kame kame haka. To, abin da zan faɗa shine basketball wasa ne wanda zai taimaka ma youths. Ba wai dole in ka buga shine za ka yi kuɗi ba, ba wai haka bane. Basketball za ka yi amfani da shi ma rayuwanka, ka achieving wani abu a rayuwa. Number one, kamar ni na gama sana NYSC dina a nan Kano. Lokacin da na fara makaranta, dalilin basketball ne aka ba admission a school din da nake. Haka dai ne fara har na gama, saboda me? Sun san cewa na iya wasan. At the same time sun san cewa in na shigo, maybe with time zan developing interest in ci gaba da karatun. And ina farawa kawai sai abu ya canja, na zama kawai I'm always in school. And basketball yana taimakawa wurin, kasan yanzu akwai yara masu shaye-shaye da yawa haka. In kana zuwa wasa, saboda duk wanda yake buga wasa, wasa za ta nuna ma cewa shan sigari, sigari ma ba wai shan wiwi ko wasu ƙwaya ba.
Kwaya Sauransu.
Da dai wasan da nuna ma cewa in kana shan sigari ba za ka samu energy da za ka yi. Kasan wasa na basketball yana son guje-guje, hawa da sauka da tsalle-tsalle.
Tsalle-tsalle,
Za ta nuna ma cewa shan sigarin nan yana sama wani cuta a cikin kirjinka.
Kirjinka.
Saboda haka ba za ka na iya gudu ba, za ka na haki da yawa. Kaga duk wanda yake son wasan kuma yana shan sigari, dole ya ajiye ta gefe.
Zai aje sigari,
Kuma duk wanda ka zo ka samu a filin basketball dai nuna ma cewa ba na wani makaranta ke zuwa, a ina zuwa makaranta kaza ne. Kaga in baka makaranta, kai ma za ka yi ƙoƙari ka zama kaman su wanda suke wannan wasan.
Gaskiya ne.
Kuma basketball za ta nuna ma cewa irin wani ka je ku yi yawon iskanci su waye, kana buga wasa ka gama ka je gida, in ka yi wanka, maybe ka yi sallah, Ka dan ci abinci, maybe ka dan kallon news ko me, zaka ce kai, bari in huta, gobe fa akwai morning training.
Ka ɗan ci abinci.
So kaga wannan yawon daren an gama da shi a wurin, saboda zaka ce kana kwanciya da safe ka tashi, in ba makaranta to zaka yi tunanin to za mu je Training.
Wa training. Kuma akwai match.
Ko kuma akwai match ko wani abu. Wannan abun zai hana ka tunanin wasu abubuwa da yawa. Ko da only thing zaka na tunani, ya zan yi in zama kamar wani, ya zan yi in fi wani. So wannan abun ya occupying mind ɗinka, tunanin wani maganan zuwa wani abun da bai dace ba, wani zuwa wani daban da bai dace ba, duk bare zuma ba.
Yin wani abu da bai dace ba. Gaskiya ne. To kaga in haka ne, masu kallon mu, duk kuma ga baka yi magana akan harkar lafiya ba.
Eh, wasa yana taimakawa wurin harkar lafiya, saboda doktoci ma in ka je asibiti, in ka sha, kaman manyan mu haka, in suka ci, suka sha mai, suka sha ya siga, su waye waye waye, za a ce musu the only thing da za a gaya musu kawai suna dan motsa jiki.
Ko da kuwa trekking ne.
Ko trekking ne, kana dan motsa jiki. Saboda haka health wise a harkan
Sport yana da
yana da muhimmanci wurin taimaka ma lafiyar mutane, saboda in kana gudu kana burning fats.
lafiyar
Wannan kitse kitse da su dan gumi yana fitar da wasu cututtuka.
Wannan ɗan gumin da kake da waye
Kamar mota ne, in kana tuka mota, wannan hayakin da yake fitan shine kamar sweat ɗin mu.
Expression, eh.
Kana fitar da waste, yana fita, asalin wanda ya kamata ya zauna kuma yana zama.
Yana zaune.
Kuma in kana motsa jiki, gaskiya wasu ƙananan ciwon kai su waye waye, gaskiya zai jima kafin kana jin su. Wasu ƙananan ciwon jiki su waye waye ba za kana jin su ba.
Gaskiya ne. To a masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci, ni kaina wannan hiran da Abdul Jordan ɗin Najeriya bai ishe ni ba. To amma duba ga lokaci, sai dai wata rana za mu ƙara zuwa don mu ƙara samun abubuwan da baka faɗa ba, don na tabbata masu kallon masu so su ƙara ganin ka a wannan shiri namu, insha Allah. To masu kallon mu, sai mu tara a sati na gaba da za ku ƙara ganin wani ɗan wasan. Sai an jima.
Sai an jima.